Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da zuwa tashar Ɗan Gaske Technology. A yau za mu nuna muku yadda ake amfani da cryptocurrency, ma'ana irin currency wanda ake sayan su a internet kuma a sayar da su a ci riba, da yadda ake sayan su da yadda suke amfani. To a wannan lecture za mu nuna muku yadda ake amfani da cryptocurrency. Kamar misali, idan ka shiga cikin Google Play Store, za ka iya searching cryptocurrency kamar haka. Za ka gan su, ga sunan su: akwai IQ Option Online Investment, akwai Accept Option Mobile Trading, akwai Lino Buy Bitcoins, akwai Crypto Schools Learning Bitcoin, akwai Crypto App Widget Alert News, akwai crypto.com, akwai Cryptocurrency Converter, akwai crypto, ga sunan dai crypto, crypto, crypto da Bitcoin da sauransu. To idan kuna bibiye da mu da irin su PayPal, za mu nuna muku yadda ake sayan cryptocurrency da kuma yadda ake investing a samu riba. Domin shi wannan kuɗi na cryptocurrency, za ku ji yawanci ƙasashe, duk wani federal government na ƙasa za ku ga ya ce shi bai yarda da wannan kuɗi ba. Amma kuma malamai da dama ko addinin Musulunci sun yi magana akan cewa bai zama a ce wai ya haramta ba, saboda yarjejeniya ce tsakaninka da kai da su, kuma za ka iya sayan abu ka ci riba. Kamar sana'a ce ta gold. Gold ba wani zancen gwamnati ko wani abu, ana sayan gold a je a kuɗinka ne, za ka je kasuwa ka sayi gold kuma ka zo ka ajiye shi, in ya kai wani mataki ya ci riba, ko kuma duk sanda kake son ka yi amfani da wannan gold ɗin naka, za ka zo ka sai da shi kuma ka ci riba. To yanzu abin da zai faru shine za mu zo mu fara da kamar Bitcoin. Idan kuna tattare da mu, za mu nuna muku yadda ake amfani da Bitcoin domin yadda ake sayan kayayyaki a online, yana taimakawa kuma ana converting ɗin shi wannan kuɗi kamar haka. Bitcoin shi ga yadda yake. Shi Bitcoin dai shine nan wanda aka fi sani a duniya, ya yi suna. Za ku ga shi mutum miliyan 5 ne suka yi downloading ɗin shi. Wannan kuma ga wani Bitcoin wallet mutum 100,000 ne, amma ba mu fara da na miliyan 5 ɗin nan domin ku ga yadda yake. Kafin mu sauke shi, za ku ga yadda cikin shi yake. Ga shi, za ku ga yanayin yadda ake amfani da shi nan. Bit za ku ga an sa MBTC 6.66.71 euro, euro 200 and something. To wannan shine yanayin yadda ake ciki. Ga nan pay to, ga address, amount, ga shi nan pin, ga yadda ake amfani da shi wajen tura kuɗaɗe. To shi ga yadda za ka yi requesting amount, za ka yi requesting, ga yadda za ka saya kuma ga yadda za a baka nan. Ga yanayin yadda exchange rate na duniya yake, za ku ga ga euro, ga FGD, ga FKP, ga GB da sauransu. To idan kuna tattare da mu, wannan muna nuna muku yadda yanayin abin yake da yadda za a fara da kuma yadda in ka shiga za ka dinga amfani da wannan manhaja ta Bitcoin da su cryptocurrency da sauran duk wani coins da yanayin yadda ake so shi. Dan yanzu duniya ta canza, ana kasuwanci a duniya online, kuma za ka ga irin abu haka. Shi wannan cryptocurrency ana converting ɗinsa, tunda naira za ka sa ka cira, to ya zama dole kuwa kai converting ɗin kuɗinka ya dawo naira ko kuma dollars. Za ka iya converting ɗinsa daga dala ya dawo naira. To wannan shine. Yanzu ba mu sauke manhajar ta Bitcoins wallet domin ku ga yadda ake saye da sayarwa a cikin shi. Kar ku manta, idan yau kuka shigo tashar Ɗan Gaske Technology, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun buɗe. To yanzu Bitcoin ɗinmu ya gama installing. Abin da zai faru shine za mu zo mu shiga ciki ku ga yadda ake. Gashi nan ya sa "No Bitcoin received to so far", gashi nan 0.00. To yanzu me zai faru shine za ka zo ka danna wannan gurin, misali exchange rate, swift network and the setting. Yawwa, abin da zai faru shine mu za mu zo, gashi dai tunda yanzu muka fara, ba mu sa komai ba, ga yanayin yadda ciki yake nan. Misali MB Bitcoin, ka sa 20, ga yanayin yadda zai tashi a naira nan. Idan ka sa 20 Bitcoin, zai tashi a 200, zai tashi a naira 23,496, ko kuma zai tashi a 200,000 kenan suke nufi. Gashi nan dai, "Have you have this code scan by scanner?"
To ana yin scanning, sannan ana copy links domin a tura. To yanzu gashi nan dai 20 Bitcoin, kun ga yadda. Idan kuma za ka yi sending, misali, zai sa ma "Type address or names". Za ka rubuta address ɗinka, kamar misali ka sa address ɗinka, sannan kuma za ka sa amount ɗin Bitcoin ɗinka, misali 100. In ka sa 100, ga yanayin yadda zai baka nan. To kuɗi ne wanda currency payment are not possible because reply is in process. To shi yanzu wannan abin da yake nufi, idan ka sai Bitcoin na ₦100, ga yanayin yadda za ka samu coins 100,000 da ga 100,000, ko in ce ga su nan da yanayin kuɗin. Kun ga ba na hankali ba ne, ana samun kuɗi sosai a online a wannan harka da ake. Kuma za ka iya saya ka ajiye shi, yana tashi kamar dala da sauransu. To idan kuna tattare da mu a yau, muna nuna muku Bitcoin ne wallet. Shi wannan wallet ɗin ne, ba asalin yadda receive payment. Gashi nan, in za ka yi receiving, to ga scanner, in za ka yi scanning, za ka yi typing ɗin shi kamar yadda kuke gani, no Bitcoin receiving. Sannan kuma idan kamara ma ka buɗe, gashi nan zai ce ma "Allow Bitcoin coins wallet to take photo and record". In za ka yi deny ne, to in ma za ka yi, gashi nan dai. To wannan hanyoyi ake bi domin a sai wannan coins na Bitcoin. Gashi nan setting, za ka zo ka saita setting ɗinka idan ba a saita ki ba. To wannan shine wallet. To idan kuna tattare da mu, za mu nuna muku yadda ake saro shi kansa coins ɗin, da yadda ake sayarwa, da yadda kuma za ka sa kuɗinka ka saya kuma ka ci riba ko ka sayar da shi. Yanzu wannan mun nuna muku beginning ne, yadda za mu fara wannan darasi namu na wannan wata na sabuwar shekara. Muna murna da ku subscribers ɗinmu. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi technology da sauransu. Kar ku manta da subscribe da ƙararrawa. Yanzu wayannan su ne manhajoji na coins wanda za mu bi kowanne. Akwai Trust Crypto, akwai Bitcoin wallet, akwai crypto currency, akwai su PayPal, da yadda ake creating ɗin PayPal da sauransu. PayPal yana da amfani shi ma, za ku ga yawanci shine ma lamba ɗaya sau domin shi aka fara, daga nan aka yi saurarrakin. To mun gode. Idan yau kuka zo, kar ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa. Mu haɗu a lakca ta gaba domin mu nuna muku yadda ake sayan Bitcoin kuma a sai da shi a ci riba. Mun gode.